Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda muke kawo muku shirinmu mai taken ƙalubalen rayuwa, wanda ni Maman Hanif nake gabatar muku. Da fatan za a gafarce mu a bisa tsaikon da aka samu na wancan satin da bamu kawo muku shirin ba. Hakan ya faru ne sakamakon yara na da basu da lafiya. Kuma ni ma ɗin dai sai a hankali, amma yanzu alhamdulillahi da sauƙi za mu ce. To za mu fara ne da shawarwarin da kuka bamu na wancan satin da ya gabata wanda bamu kawo shirin ba. Na baiwar Allah Zainab da take fuskantar ƙalubale a gidan aurenta da na kuma mai marayu. Mai shawara ta farko ta fito ne daga Fatima Abubakar, inda ta ce ni dai shawara ga mai wannan miji shine addu'a. Sannan kuma idan kin san wani aminin mahaifinki to ki tambaye shi garin mahaifinki ko Allah zai sa a dace. Sai Dausiya Karkarna ta ce gaskiya yar uwa ki ci gaba da gaya wa Allah. Sannan kuma ƙalubale gare mu iyaye. Dole mu nuna wa yaranmu danginsu na wajen uwa da na wajen uba saboda shiga garin rayuwa bayan mutuwa. Sai kuma saƙon maman Ummul Khairi Taif ta ce to sai dai mu taya ki da addu'a gaskiya yar uwa. Sannan iyaye wasu daga ciki gaskiya ba kwa kyautawa. Ke ma dai ni dai a gani na a lokacin da yayar mahaifiyarki ta baki miji da kin yarda kin mata biyayya. Wallahi ko da wata manufa ta baki to sai kiga Allah ya kawo miki mafita. Ke duniya ina zaki da mu? Addu'a ita ce mafita ga kowace irin matsala. Allah ya baki haƙuri da juriya, wata rana sai labari. Mai haƙuri yana tare da samu kuma zai ci riba a nan duniya, idan kuma bai ci riba a nan duniya ba to a lahira zai ci riba. Sako daga Murja Maman Huda. Sai kuma Zulaika inda ta ce Allah sarki yar uwa, kina ganin rayuwa ki kai kukanki ga Allah. Sai Aisha 17 ta ce Allah sarki ki yi haƙuri akwai Allah. Sai saƙon ƙarshe wanda ya fito daga Munifa Tasiyo inda ta ce yar uwa ki yawaita addu'a da sadaka, insha Allah komai zai yi sauƙi. To wannan shine sakonnin da aka bawa yar uwa Zainab. Da fatan Allah ya kawo mafita. Sai kuma mai marayu inda sako na farko ya fito daga Fatima Abubakar inda ta ce shawara kawai ki ci gaba da yi wa ɗanki addu'a, idan yana da rabon karatu zai yi, saboda yanzu idan kika ce za ki karɓe shi akwai matsala saboda dangin baban shi ne. Yar uwa mai marayu ki ci gaba da addu'a, su kuma su ji tsoron Allah su sauke musu nauyi. Bai kamata a tsawon wannan shekaru ba ba sauke nauyin da Allah ya ɗora musu ba. Yaron ki kuma ki yi ƙoƙari a maida shi makaranta. Sako daga Dausiya Karkarna. Baiwar Allah baki da iyaye ne da za su tsaya miki a karɓo miki haƙƙin yaranki? Idan babu ki samu wasu manya su tsaya miki a fito miki da haƙƙin yaranki. Sannan tunda kina aiki a Saudiya ne ki samu ko da filaye ne ki siya wa yaranki. Kin ga idan sun ga dama sun baki haƙƙin su shikenan, idan kuma ba su baki ba shikenan. Allah ya ji kan mazajen mu da rahama ya kuma albarkaci abin da suka bari. Sako daga Salwa Mama Ummul Khair Taif. Murja Maman Huda ta ce baiwar Allah ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a, Allah ya shirya miki yaranki, kuma duk inda suke addu'ar ki za ta isa gare su, kuma Allah ya shirye su, kuma Allah ya shirye su su gane dan gaskiya haƙƙin marayu ba abinci ba ne, insha Allah za mu taya ki da addu'a. Sai sako na ƙarshe wanda ya ce Assalamu alaikum, ni a gani na haƙuri shine gatanki, domin idan aka ce mutuwa ta ɗauke miki uban yaranki babu abin da idonki ba zai gani ba, domin shi ake kira da tonon asiri. Ki yawaita addu'a. Sako daga Rabi Hamid daga ƙasar Kamaru. To Allah ya sa mu dace. Da fatan kuma Zainab da wannan uwa mai marayu sun ji wannan saƙonni da 'yan uwa suka ba su. Allah ya sa mu dace, Allah ya fitar da kowanne daga cikin matsalar da yake ciki. To ni ma dai a gani na shawarar da zan iya ba wa waɗannan 'yan uwa. Na farko dai wannan da kike gidan aurenki, duk da yau ni kaɗai ce a filin. Ina ganin addu'a ita ce mafita a yanayin da kike ciki.
Sannan kamar wadda yanda wata 'yar uwa ta ce a farko, idan akwai wani aminan mahaifanki da kika sani ko wasu wanda yake kirki da su, to ki ɗan tuntuɓe su, maybe ba za su kasa sanin garin da mahaifinki yake ba, ko kuma wani wanda za su yi miki kwatance da zai baki ƙarin bayani. Domin kusan inda garin yake ko ka rage wani zafin raɗaɗin da kuke ciki game da wannan yayan mahaifiya taki. Sannan kuma iyaye mata mu riƙa jin tsoron Allah. Kullum dai abin da ya sa muke cewa mata mata mun fi nuna irin wannan halayya ga 'ya'yan da aka ba mu riƙo, ko ga 'ya'yan kishiyoyi, ko ga wani wanda zama ya haɗa mu. Sai kaga ana nuna wariya da son kai ƙiri-ƙiri. Dukkanin wani wanda Allah ya ɗoro maka riƙo a gare ka, to amana ne a gare ka kuma abin tambaya ne. Ballantana wa'annan yara yaran 'yan uwanki ne. Mahaifiyarsu ƙanwa ce gare ki kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Ai ko ya wuce wasa. Idan kika yi musu riƙo na amana na halacci, ba za su taɓa mantawa da ke ba har ƙarshen rayuwarki. Sannan ga lada na musamman wanda Allah zai baki. Idan ko aka riki yaro riƙo na azabtarwa da munana zato, to har abada ba zai taɓa manta da kai ba. Sannan kai ma kafin ka bar duniya sai ka ga ishara akan naka wanda ka haifa. Ko da yaushe muna faɗan wannan kalma ta ce ‘ya'ya da dukiya babu wanda ya san mai morarsu. Saboda sau da yawa yayin da ka haifa ba kai kake cin gajiyarsu ba, sai ka bar duniya wasu daban su za su ci gajiyarsu, haka ma dukiya. Saboda haka dan Allah ‘yan uwa a riƙa jin tsoron Allah game da riƙon yaran da ba naka ba. Sai kuma wannan ‘yar uwa mai marayu, abu na farko da za mu ce ke ma shine ki ci gaba da addu'a. Kawai ita ce mafita. Domin cewa ma ki karɓo yaronki daga hannun wannan dangin uba kwata-kwata ba mafita ba ce kuma ba maslaha ba ce. Domin dai kin san dangin uba da su ake ado. Duk yanda ka kai ga ƙwace yaranka suka dawo gare ka, akwai lokacin da zaka je neman wannan dangin uba nasu. Musamman su matan in aka zo ɓangaren aure, dole ne a nemo dangin uba domin dai uba da shi ake ado. Haka ma dangin su ne abu na farko da za a nemo. To kin ga in kika riga kika ɓata da wannan dangin mahaifi nasu, to gaba ba za a ji daɗi ba. Saboda gaba kai ma baka san irin rayuwar da za ka yi da yaranka ba, rayuwa ce mai tsawo za ka yi da su ko kuwa takaitacciya ce. To in babu kai, to yaranka sun ƙara shiga cikin wani gararin rayuwa. Domin za a ce ai mahaifiyarsu ita ta karɓe su ta hana su zumunci da dangin babansu, saboda haka a ƙyale su. An ga iri-irin waɗannan kyasa-kyasai da yawa. Uwa za ta nemi a bata 'ya'yanta ta riƙe su. Dangin uba su juya mata baya ga baki ɗaya, wanda daga ƙarshe za a ga ko aure aka tashi ana yi wa yarinya gori ai bata da dangin uba ko kuma ta ɓata da su. Bayan kuma tana da su, wani abu na rikici shine ya haɗa suka tsame hannunsu daga 'ya'yan. Saboda kawai zaki ƙoƙari ku sasanta da wa'annan dangin miji naki, ɗanki dai a sa shi a makaranta. Domin karatu shine riba ta farko da zaka sa 'ya'yanka su yi, na arabu da na boko shine iya gatan kaɗai da ko ka mutu ka bar wa 'ya'yanka tsani mai amfani wanda za su taka ya kai su gaba. Amma dama karɓar yara a wajen dangin mahaifinsu gaskiya ba mafita ba ne. Ki ci gaba da bibiyar tarbiyyarsu, yi musu addu'a da kuma zuwa kina ganin su lokaci-lokaci. Sannan su ma kuma ki riƙe musu ihsani wanda zai saka, kin san dai yanzu yanda rayuwa take tsakanin kuɗi da ɗan adam da ihsani. Yana sa ko ba a yi niyyar maka abu don Allah ba, to don wannan kuɗin za a yi maka shi. So kawai ki riƙa kyautata musu, ki ajiye abubuwa, ɗanki dai karatu kike so yayi, to a bashi dama yayi karatu, ke za ki ɗau nauyin abinki. Sannan game da harkar dukiyarsu ki bar su, inda dai yanzu kina neman kuɗin su, yaranki ba ta gayyara za su yi ba, za su rasa ci ba, za su rasa sha ba. Duk lokacin da suka ga dama suka ɗau haƙƙin marayu suka baki, ki karɓa. In kuma ba su bayar ba, to ki zuba musu ido. Ba wani abin tashin hankali ba ne, ki ci gaba da bin yaranki da addu'a kawai shine mafita. Allah ya sa mu dace. Yanzu kuma sai ƙalubalenmu na gaba wanda ya fito daga wata baiwar Allah. Inda ta ce, ni sunana Hanifa, ni 'yar garin Benin ce amma ban zauna a garin sosai ba. Ina da shekara 2 aka ɗauke ni daga gurin mahaifana. Kakata ta ɗauke ni, ita a wani garin take da zama. Har na kai shekara 4 a wajenta. Tana sana'ar sai da kayan miya ne, sai ake ɗora min kayan miya ina kaiwa waɗanda aiki ya sa ba za su zo su karɓi nasu ba.
Haka dai na fara talla. Tun magana ta ba ta fita bana gane kuɗi saboda yarinta har na gane, kuma bana dawowa idan kayan ba su ƙare ba saboda tsoron faɗa. Wani lokacin ma har sai na kai dare an yi kiran magariba in dai ba su ƙare ba. Har na girma ya kai ba inda ban sani ba a garin. Lokacin kuma in dai tallan da aka ɗora mini bai ƙare ba na da gida, to ba ni da abinci. Haka zan zauna. Kuma a lokacin ba ni kaɗai ba ce a gidan, an kawo waɗansu jikokin nata. Kafin a kawo su gurinta na yi na yi ta sani a makaranta. Amma ta ƙi, sai Islamiyya kawai aka sani, ita ma ba ko da yaushe nake zuwa ba. Ba ko da yaushe ake bari na na je ba. Daga ƙarshe ma dai Islamiyyar daina zuwa ne saboda ya kai in dai ban kai kuɗi ba to malamin za su yi ta duka na. Tun ana duka na bana kawowa. Har na zo ma dai daga ƙarshe na haƙura, domin idan na koma duka ake mini ba na sosai ba saboda wannan kuɗin da bana kaiwa. Amma su waɗannan sauran jikoki nata suna zuwa aka sa su makaranta boko da Islamiyya. Ni kuma sai dai talla. Nan wani lokacin ma idan aka nemi su kai kuɗi makaranta, sai na je na yi talla na dawo za a karɓi kuɗin sannan a ba su su kai makaranta. Haka nake rayuwa sam ba ni da gata. Na yi rayuwar wahala a wurinta, ga duka, ba irin dukan da ba na sha. Har ta kai idan dai ba da ni ba to ba na jin daɗi don na zamo kamar jaka. Na yi aikin gida, na yi girki, na je talla. Sannan ina bin mutane zuwa gona saboda na iya aiki. Idan na bi su aka yi aiki sai a bani wani abun kamar lada kenan na kawo gida a dafa. Ina shekara 8 na iya girki, ba irin girkin da ban iya ba har tuwo. Nan sau da yawa mutane ma ƙaryatawa suke yi su ce ‘yar ƙarama da ni ce na iya girki. Sai yamma ya yi idan na fara girki sun zo sun gani ina yi sai a yi ta mamaki. Ni nake yi mata wanki har da na 'ya'yanta. Dan 'ya'yanta duka mata ne, a garin suke aure. Haka za su haɗo wankin su da na 'ya'yayensu kai har ma da na mazajensu. Kuma idan na ce ba zan yi ba duka ne. Hakan ne ya sa ni idan sun sa ni komai gajiya ta haka nake zama in tai musu wankin. Har ta kai wani lokacin wallahi idan na wankin nan idan zan miƙe sai baya na ya riƙe, sai in ji kamar an ɗaure ni. Ina shan wahala sosai a hannun kakata. Daga baya ina shekara 13 akwai ‘yarta da take aure a Kwatano. Sai ta aiko wai a kawo ni wurinta. Sai aka ce min wai dama shi yasa ba a sa ni a makaranta ba, ita ce za ta sa ni a makaranta. Ni kuwa ne ta murna sosai saboda ina son karatu. To ko da na koma wurinta ma dai bata canja zani ba, ina zuwa ta ɗora ni akan sana'arta. Tana sai da abinci ne. Lokacin kuma da na je tana da tsohon ciki, saboda haka ni na koma dafa abinci na kuma fita na sayar. A lokacin ma bana jin yaren garin. Haka dai nake bubbugawa. Daga baya muka daina abincin muka koma koko. A taƙaice dai babu irin sana'ar da ban yi ba. Da na mata maganar makaranta sai ta ce ita ba wannan ta ɗauko na yi ba. Dama ta ɗauko ne don na nema mata kuɗi. Babu wata makaranta da zan yi. To a nan kusa akwai wata makaranta da na sani, sai na yi wa mijinta magana ya sa ni. A lokacin tana da yarinyar ta ɗaya, tare muke tafiya. Sai na je na yi talla na dawo muke tafiya, wani lokacin ma da tallan nake tafiya, sai an tashi daga islamiyyar sai na wuce. Muna makarantar sai ta ce mu koma makarantar da yayanta yake koyarwa. Yayanta babban malami ne, limami ne na masallaci, sai aka ba shi gida a kusa da masallacin. Akwai malamai da yawa a ƙarƙashinsa, kuma akwai ɗalibai kala-kala a wannan makaranta, kuma yare ne kala-kala. Domin a nan makarantar na koyi yare kala-kala ne ma, irin yaren Hausa da Zabarmanci da dai sauran yare. Kuma yayan nan nata babu yaren da baya ji. Saboda haka ko wani littafi aka yi mana ko hadisi aka karanta, in dai ba mu gane ba to zai yi amfani da yaren da kake ji ya ganar da kai. Ina jin daɗin karatun sosai, mun saba da matarsa da kuma 'ya'yansa saboda kasancewar shi ɗan uwan antina. Idan mun je makaranta ranar Alhamis ana samu wanke masallaci sabida sallar Juma'a. Muna gyara masallaci sosai mu wanke ko'ina. Wata rana idan mun gama gyara masallaci sai mu zauna mu ɗan hira mu sannan mu tafi.
Wata rana mun gama gyaran masallaci, sai ya ce na zo na gyara mishi ɗakin shi. Dama ina ganin sauran ƙawayena da muke karatu yana sa su gyara mishi ɗaki. Wani lokacin ma matar shi tana nan, wani lokacin kuma ba ta nan. Duk ana shiga a gyara ɗakin. To ko da ya ce na je na gyara mishi ɗakin, ni ban kawo komai a raina ba saboda lokacin ba inda ba ma shiga a gidan, kuma ina ganin ƙawayena idan ya sa su aiki to mukan je mu raka su har mu yi mu gama. Ni ma sai na je na fara gyara ɗakin. Na fara gyara ɗakin kenan sai ya biyo bayana. Sai ji na yi an rungume ni ta baya, ina juyawa na ga shi ne. Na yi mamaki sosai, nan na hau kokawar ƙwace kaina. Sai ce min yayi wai ina kama da matar shi ne, shi yasa yake so na, zai aure ni idan na yarda. Ni kuwa na ce mishi a'a, ni ban san wata soyayya ballantana aure, ya ƙyale ni in tafi. Abin takaici a ranar nan dai wallahi wannan malamin sai da ya keta min haddina. Na yi kuka sosai ranar kamar raina zai fita. Har na zo gida ina kuka sosai, amma antina bata damu ba. Tunda ta tambaye ni so ɗaya na ce mata ba komai, shikenan bata ƙara bi ta kaina ba. Kuma ma ko da na faɗa mata gaskiya ba za ta yarda ba, za ta ce sharri na yi wa yayanta. Tunda babban malami ne a garin. Shi yasa ne shiru. Kwata-kwata na daina zuwa makaranta, ko an ce na je bana zuwa saboda na tsorata da abin da ya mini. Gashi a lokacin ma mun kusa sauka, amma na daina zuwa saboda sai ne wani tunani kenan dama duk 'yan matan da yake sawa su gyara mishi ɗaki abin da yake musu kenan. Faɗa ne kawai dai ba sa yi, saboda wasu ma sai su daɗe ba su zo makaranta ba. Amma idan lokacin jarabawa sai in ga sun haye. Kenan dama dan kar su tona mishi asiri ne yake yi musu haka. Haka na ci gaba da tallana har ta haihu. Shikenan kuma da ta haihu baki ɗaya aikin gida ya ƙara ƙaran mu. Komai ya dawo ni nake yi. Tsakaninta da yaronta ni nake rainai, sai dai in za ta bashi nono ta karɓe shi. Daga baya kuma sai ta kai ni aiki GRA na masu kuɗi, ta ce kuɗin tallan ya yi mata kaɗan, baya isar ta abubuwa. Shekara 2 ne a hannun matar, kuma ita ma na sha wahala a hannunta sosai saboda ba ta bani abinci. Idan na ci abincin rana tun ƙarfe 3 na rana, to sai washe gari ƙarfe 3 za a sake bani wani abincin. Wani lokacin kuma abincin sai ya lalace a firij ya fara tsutsotsi za ta bani. Ni kuma sai na kici na zubar. To da ta gane zubarwa nake sai ta daina bani abinci, idan ne magana sai ta ce na zubar da abinci da take bani ne. Sai ne kwana 3 bata bani abinci ba. Ga duka ga aiki, saboda gidan mai hawa uku ne kuma ni nake gyarawa tun daga sama har ƙasa. Da na gaji sai na buga antin ta waya, na gaya mata irin wahalar da nake sha, na ce zan taho. Ta zo ta karɓi kuɗin aikinta. Sai ta mun fada ta ce wai ba za ta zo ba sai ƙarshen shekara za ta zo. Haka na ci gaba da aiki. Shekara da ta zo sai ga ta zo ta karɓi kuɗin aikinta. Bata tambaye ni ya nake baya aiki, babu ruwanta. Haka ta yi tafiyarta. Haka dai na ci gaba da aiki. Daga na gaji sai na ƙara buga mata waya na ce zan taho. Sai cewa ta wai idan na taho gida za ta mayar da ni. Sai na ce mata na yarda. To da ta ji haka sai ta katse wayar. Wata rana da wahala ta ishe ni, ga wuya ga yunwa ga ba da lafiya. Saboda ulcer ta kama ni sai na yi kwana 3 ina ciwon ciki. Kuma ba magani nake sha ba. Ƙarfe 11 na dare na gudo daga gidan. Ga tsakanin unguwar da nake aiki da unguwar antin tamu tana da nisa. Amma haka na ɗau mashin, ko takalmi babu a ƙafata, ba suturar kirki a jikina. Haka na je gida. Wujiga wujiga. Lokacin mijinta ya dawo daga aiki sai ta hau da faɗa. Wai don me zan gudo, na tashi mu je ta maida ni. Ni kuma na ce mata ba zan koma ma. Mijinta ne ya ce ta ƙyale ni tunda na ce ba zan koma ba, gobe mu je gidan aikin. Sai ta gaya musu su bani kuɗi na na kwaso kayana. Hakan kuwa aka yi. Daga nan na dawo na ci gaba da shan wahala kamar baiwa. Wallahi ni kaina har tausayin kaina nake yi. Na akwai lokacin da na ɗau wani abu na sha. Ni burina kawai na mutu na huta da wahalar nan. Na sha wahala sosai ne ta ciwon ciki, daga ƙarshe sai da na amayar da abin da na sha. Ina zaton dai maganin ɓera ne. Sai da na shekara 6 a hannunta. Daga ita har mahaifiyarta sun bani wahala sosai. Daga ƙarshe na koma gurin kakarta, ina koma na sa mata rigima akan ta mayar da ni gidanmu. Sai ta ce wai ba za ta kai ni ba, idan na san hanya na tafi da kaina.
Zuwan da muka yi na ƙarshe ni da kakata, lokacin ina shekara 5 ne, na gane gidan saboda akan titi yake kuma kusa da wata makaranta ne. Haka na tara abin hawa da tambaya haka har na zo gidanmu. Lokacin ma mamanmu ba ta nan, sai ƙannena waɗanda ban san lokacin da aka haife su ba. Ai kuwa babanmu yana dawowa ya hau da faɗa, wai don me na dawo. Ai duk wanda aka riƙe shi to ba shi yake dawo da kanshi ba, mariƙan nasa ne suke dawowa da ni. Haka ya kora ni. To da ya kora ni sai su kuma da kansu suka dawo da ni. Duk daɗewar nan da ni ina yi wa antinmu aiki, ba wani abin kirki ta bani ba, don kwata-kwata sutura bai fi guda 10 ta taɓa yin ba, sai mayafi kala shida. Sai kuɗin da bai taka kara karya ba ta haɗo ni da shi. Sai na nemi babana da wannan kuɗin da ta haɗo ni da shi ya nema mana aiki. To sai ya ce ba zan yi aiki ba, sai dai na yi aure. Idan mijin da na aura ya yadda to sai na yi aiki. Ban musa musu ba, sai na ce musu to. Daga baya kuma sai suka ce wai na yi ƙanƙanta da aure. To a gidan ma dai ba wani sabuwa tsakaninmu har kuwa da mamana. Komai sai dai a yi da ƙannena. Akwai yayata da take aure a Legas, sai na koma wurinta. To ita ma dai bata canza zani ba, domin kuɗi nake nema mata. Fura nake sayar mata, kuma duk ranar da kuɗinta bai cika ba, watso min kuɗin za ta yi ta ce na je na ciko mata. A lokacin kuma samari suka yi mini ca, saboda lokacin ina yar shekara 18, amma bana kula su. Yayar tawa tana da kishiya kuma gida ɗaya suke, ba sa zaman lafiya ko kaɗan. Kullum sai sun yi faɗa. Da mijin ya gaji sai ya raba musu gida. Ashe yayar nan tawa saboda ganin kishiyarta ne yasa ta ɓoye min mugayen halayenta. Sai gashi a hankali tana ta fito da mugayen halayenta. Idan na ki kula samari suka bani kuɗi ban karɓa ba, sai su je su kai mata. Sai mun haɗu da su, sai idan ban musu magana ba sai su hau min faɗa, ai suna kai min kuɗi wajen antina. Ni kuwa sai na ce musu ai ba ni na roƙe su ba, saboda haka su ƙara cewa sun bani kuɗi. Su je wajen antin tawa ta ba su kuɗin su. Akwai wani mutumin Nijar. Wata rana na fito za ni kasuwa, sai ta ce kar na je, wai na raka shi unguwa. Daga nan sai na taho mata da kaya, ta lissafa min kayan da zan taho mata da su. Amma fa bata bani kuɗi ba. Haka muka tafi, sai gashi mun zo ƙofar wani gida. Dama cewa suka yi zan raka shi gidan maman shi ne. Sai na ga gidan kamar alamar ba kowa a ciki. Ga dare yayi. Gidan ɗaki ne ciki da falo. Sai na ce mishi ya haka ban ga mutanen gidan ba, ya ce wai fita suka yi za su dawo. Na tubure na ce ai ni ba haka muka yi da shi ba, ce ai tunda siyayya zan mata idan dare yayi za mu je gidan wani yayansa na kwana. Sai dai ya hau min daɗin baki ya ce to wai mu kwana a ɗaki ɗaya. Ni kuma na ce ni ba matarsa ba, babu yanda za a yi mu kwana a ɗaki ɗaya. Sai dai shi ya kwana a falo, ni na kwana a uwar ɗaki. Na shiga uwar ɗakin, ga uwar ɗakin babu ƙofa a ciki balle na rufe. Can dare na kwanta haka ya shigo mana, haka dai muka ta yi har Allah ya taimake ni safiya ta ba tare da wani abu ya faru ba. Da sassafe na fito daga gidan, gashi ba ni da kuɗi kuma ban san unguwar ba. Ina fitowa Allah ya taimake ni na haɗu da kwastomomi na sun yi siyayyar kaya za su gida. Na roƙe su na ce ni ma gida za ni, ba ni da kuɗi, idan na je gida zan ba su. Haka muka koma gida. Muna zuwa ta tambaye ni wai ina kayan nata. Na ba ta labarin abin da ya faru da ni. Ai kuwa sai ta hau faɗa wai menene to dan na kwana a ɗaki ɗaya da shi. Yanzu nan gashi na ja mata asara, list kaya da yawa ta lissafa mini amma ban taho mata da shi ba. Ku ji fa, ashe tana sane dama ta san abin da yake nema a gona ta bani shi muka tafi. Ni kuwa na ce sam ni ba iska ba ce, wallahi ba zan yi abin da take so ne ba. Shikenan daga nan sai kuma muka hau takun saka da ita sosai. A duk ranar da miji ba a gidanta yake ba za ta ɗora abinci ba. Haka zan je in dawo daga kasuwa ba ta yi komai ba. Haka har muka zo watan azumi ba ta bani abinci. Sai in dawo daga kasuwa babu abin shan ruwa, kuma sahur ma haka zan yi babu abinci. Da na gaji sai na koma towowa da abinci na tun daga kasuwa. Ina zuwa ina ci. Kuma ni wallahi ban san lokacin da ita take yin abincin ba, ko yi take yi ta ɓoye, ni dai ban sani ba. Da na ga matsalar da muke samu ta yawa sai na ce mata to ni zan koma gida. Sai ta buga babanmu waya ta ce wai yanzu kaina ya waye, bana cin abincin gidanta, tahowa nake daga abinci daga waje.
Ana gama azumi bayan sallah na ce mata zan tafi gida. Sai ta ce kuwa ai ko ficika ba za ta bani ba. To ni kuma ba ni da kuɗi. Sai dai lokacin akwai wani saurayi na da ya nace yana so na, ni ba na son shi. Yana bani kuɗi ba na karɓa. Daga ƙarshe sai wata ƙawata ta bani shawara na riƙa karɓar kuɗin ina tarawa. To da wannan kuɗin da nake tarawa da shi ne na tafi gida. Ina zuwa gida kafin na faɗa babana na abin aka sai ya hau da faɗa. Saboda tun kafin na zo ta zo ta bugo waya ta faɗa musu ƙarya da gaskiya. Haka suka yi ta yin faɗa ba a bari na faɗi ta bakina ba. To haka dai na dawo zaman gida. Lokacin da na zo zaman gida na tarar da ƙannena sun raina kishiyoyin mamana, musamman ma ta ƙarshen. Su uku ne matan babana, ta ukun kuma bata taɓa haihuwa ba. Kusan shekara 13 Allah bai bata haihuwa ba. To sai nake musu faɗa, ina faɗa musu abin da suke yi bai dace ba. To wannan abun bai yi wa mamanmu daɗi ba. Ni dai a tunanina wannan shine laifi na farko da ya sa mamana ta fara tsanata. Sai laifi na biyu shine kwana a ɗakin ita kishiyar maman tamu, wacce nake wa ƙannena faɗa. Saboda ga baki ɗaya mu mata yara ba a ware mana ɗaki ba, mazan kawai aka ware wa ɗaki. Mu mata a tare da iyayenmu muke kwana. To ganin babu fili sosai a ɗakin, ita kuma ɗakinta ita kaɗai ne, sai na koma kwanciya a ɗakinta. To akan wannan mun samu matsala sosai da mamanmu har ma da 'yan uwana. A haka nake yi a gidan a takure shi, don ko hira mamana ba ta yi da ni sai da ƙannena. Ko hira suke yi idan na sa baki sai su yi shiru tamkar ba 'yarta ba. Kuma ni fa ba 'yar fari ba ce, ballantana na ce kunya ce ta 'yar fari. Ni ta uku ce a wurinsu. Akwai yayana, sannan wata, sannan ni. Ta ɓangaren baban na shi ma hakan ne. Tsangwama ce tsakaninmu. Wallahi ban san mene wa iyayena ba suka tsane ni. Idan kin ga suna murna suna min magana to na dawo daga tafiya ne. Idan ko na ba kowa tsarabar shi to shikenan za su ci gaba da yi min rashin mutunci. Shi yasa idan na zo gidan bana wuce sati 2 nake komawa Legas. Kuma a can Legas kasuwanci nake yi. Gashi nake biyan kuɗin haya, wuta, ruwa. To irin rayuwar fa da nake yi kenan. Wata rana mamanmu ta nemi da raka ta gidan ƙanwarta, sai da muka je wai ashe so take yi ta haɗa mu aure da ɗan ƙanwarta. Kuma fa yana da aure, wai na koma gidan shi da zama na ringa nuna mishi har shi ma ya ji yana so na. Ni kuma na nuna mata ai hakan bai dace ba ne. Shi ya dace ya ce yana so na, ba ni na je gidan shi ba kuma da auren shi. To tun daga lokacin tsakanina da mamana abubuwa suka ƙara dagulewa. Dama can ba wai muna shiri ba ne, kuma har yanzu a haka muke. Ga raina ni da ƙannena suka yi, komai na idan na zo da shi nasu ne, walau kayan sawa ko wani abu. Amma idan na ɗau nasu haka za su yi ta min rashin mutunci. Akwai lokacin da na ɗau atamfar ƙanwata na je unguwa. Wallahi a cikin mutane ta wulaƙanta ta ce na cire mata kaya. Matar yayanmu ce ta ce na cire mata. Na ce to idan na cire me zan sa? Haka dai aka yi haƙuri muka koma gida na cire mata kayanta. Babu kunya kuwa ta karɓa. Komai ni nake musu. Abin ya dame ni ya min yawa. Na taɓa tambayar yayana na ce wai me yasa iyayena suka tsane ni ne? Sai ya ce wai sabida ba su suka riƙe ni ba. Wada ma duk yaran da wasu iyayen suka riƙe shi daban, to haka yake tasowa babu shakuwa tsakaninsa da iyayensa. Ni sai nake ganin kawai ba haka ba ne, kila dai akwai wani abun da ne musu wanda kuma suka ƙi su gaya min suka riƙe ni da abun. Dan Allah ki duba wannan labari nawa, akwai wani abun da ne musu ne wanda ban yi daidai ba? In akwai sai na nemi yafiyarsu su yafe mini. Amma fa ba su kaɗai ba, ta yaya har ƙannena? Gabaki ɗaya gidan babu wanda yake kula ni, kaɗai nake rayuwata, abin hannuna kawai suke so. Kuma ƙila dai ko sun tara ƙannena ne sun gaya musu wani abu, shi yasa su ma ƙannena suka tsane ni aka juya mini baya. Duk wani ci gaba nawa ba sa so. Na akwai lokacin da aka samu aiki zan tafi, ta ce ba zan je ba saboda aikin da ɗanta ya dace. Na ce mata to ai aikin na mata ne ba na maza ba, nan gaba na mazan za su zo. Ta ce wa wannan ci gaban ba da ni ya dace ba, da ɗansu ya dace. Yanzu haka Egypt nake, wato Misira. Da Saudiya na so zuwa, amma hakan bai yiwu ba. Ko da yaushe cikin tura musu kuɗi nake. Sun sa na yi wa ƙanina fasfot ya taho inda nake. Yanzu komai na yi sai ya kwashe ya faɗa musu. Kullum sa ni cikin baƙin ciki suke yi.
Akwai lokacin da na ce da babana ya duba halin da nake ciki, kamar yadda suke da haƙƙi a kaina, ni ma ina da haƙƙi a kansu. Ina mace, ba ni ya dace in riƙa nemo musu ba, su ya dace su riƙa nemowa suna bani. Akan hakan har daina amsa waya ta yi. Wallahi abin ya ishe ni, na yanke shawarar ma zan je a yi mini gwajin jini na ga iyayena ne su, saboda abin ya yi yawa. Kuma zaman da nake a nan Misira babu daɗi, saboda matar da ta kawo ni, bayan na gama biyan ta kuɗin, sai na je na kama ɗaki saboda matsalolin da nake samu da ita wacce nake gidan. Muna da yawa, kuma duk wanda ya gama biyan ta, to shi zai ci gaba da biyan kuɗin wuta, ruwa da na ɗaki da dai sauransu. Shine kawai na bar gidan, ban ma gaya mata ba sai da na bar gidan, saboda dama kuɗin shekara ɗaya da rabi zan biya ta kafin kuma kuɗin ya zama naka. To sanar gaskiya zaman nan ɗin ya zame min wahala, kamar ba zai yiwu ba. Ka biya kuɗin ɗaki, ruwa, wuta, ci, sha, sutura, sannan ka aika da kuɗi gida. Ga kuma wanda kake so ka ajiye. Abin da wuya, sai na yi wa wani magana zan canja ƙasa. To yanzu dai kuɗi nake buƙata. To kuma ga yanda muke da iyayena, ban da kuɗin da zan yi buƙata. Kuma ina bin ƙanina kuɗi, na ce ya bani, ya ce babu, ba a yi masa albashi ba. Kuma na san ƙarya yake yi, yana da kuɗin, an musu albashin. Ni na ba da kuɗi ya zo garin, babanmu ya sa na ba da kuɗin amma ya ƙi bani. Sai ma faɗa wa babanmu da ya yi, ya bugo min waya yana ta min faɗa wai bai san inda nake kai kuɗin da nake nema ba. Ina neman kuɗi amma ba san inda suke zuwa ba. Ƙanin nan na da ya zo guri na, shi yake gaya musu abubuwa. Sai in ta ganin abubuwa kala-kala, idan na tambaye shi shi ya gaya min, sai ya ce shi ya faɗa. Gashi idan na tura ba mu kuɗi baya ba mamanmu. Abin ya yi min yawa ta ko'ina, babu sauƙi. Na yanke shawarar zan yi aure ko na huta da matsalolin gidanmu. To kuma sai na ga zan yi aure ne babu wani abin a hannuna, tunda ban san irin mijin da zan aura ba. Kuma na san ba abin da iyayena za su yi min, tunda komai ni nake yi wa kaina. Ba abin da suke mini. Shi yasa yanzu na fasa auren, ina ganin gara kawai na samu wani abin sai in yi. Tunda na kawo musu maganar aure har sau biyu a baya amma suka hana ni yin auren, shi yasa ma na haƙura. To don Allah mene wa iyayena suke min haka, suka tsane ni a cikin 'ya'yansu? Komai sai dai a yi wa 'yan uwana, ni kuwa tsakanina da su kawai kuɗi ne. Abin hannuna suke so. Ku bani shawara, ni yanzu gani nake koma kawai na cire layina na saka wani wanda ba su sani ba. Na ci gaba da rayuwata ni kaɗai. To Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, kun dai ji wannan ƙalubale da 'yar uwa take ciki. Da fatan za a ba ta shawara kuma Allah ya fitar da ita daga cikin wannan tsana da take fuskanta a gurin iyayenta. Sai ku biyo mu a wani sati na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.